INEC ta musanta zare hannunta da ɗaukaka ƙara dangane da zaɓen jihar Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da zuwa tashar Kahuhu Arewa TV. Idan kuka fara ziyartar wannan channel, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. INEC ta musanta zare hannu da ɗaukaka ƙara game da zaɓen gwamnan jihar Kano. Hukumar zaɓen Najeriya INEC ta musanta rahoton cewa ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da aka yi game da zaɓen gwamnan Kano na 2023. A cikin wata sanarwa da kwamishinan INEC kan yaɗa labarai da ilmantarwa da masu zaɓe na ƙasa, Sam Olumekun ya fitar da yammacin ranar Lahadi, hukumar ta ce manufarta kan batun irin na shari'ar zaɓen Kano ba ta canza ba. Ta ce a duk wata shari'a da mai ƙara ya haɗa da hukumar zaɓe ta Najeriya, to akwai wajibci a kan INEC ta mayar da martani cikin lamarin kamar yadda ya dace. Don haka, a cewar sanarwar, tuni ta umarci lauyoyi su ci gaba da bin kadin shari'ar kamar yadda manufofin INEC suka tanada. Matakin na zuwa ne bayan wata sanarwar hukumar da ta bayyana a shafukan sada zumunta tana iƙirarin cewa INEC ta tsame hannu daga shari'ar zaɓen gwamnan Kano da aka ɗaukaka ƙara. Sanarwar farko wadda jami'in sashen shari'a na INEC na jihar Kano, Suleiman Alƙali ya fitar na cewa hedikwatar INEC ta ba da umarnin janyewa daga shari'ar saboda babu wani dalili na ɗaukaka ƙara. Sai dai sanarwar INEC ta biyu daga hedikwata da ke Abuja, wadda kuma hukumar ta wallafa a shafukan sada zumunta, ta ce hankalinta ya kai ga wata sanarwa da jami'inta na sashen shari'a a ofis ɗinta da ke Kano ya fitar, wanda ke nuni da cewa hukumar ta janye ƙarar zaɓen gwamnan Kano da ta yi. Muna so mu bayyana cewa jami'in ba shi da hurumin yin hakan, kuma tuni muka janye sanarwar, sannan kuma an tsawatarwa jami'in, inji sanarwar INEC. Ta ce jama'a sun yi watsi da sanarwar da ke cewa ta janye daga shari'ar da aka kai Nasiru Yusuf Gawuna. Wannan ce ta sa 'yan Kwankwasiyya da dama suka fara farin ciki dangane da ganin cewa kamar za su iya suma nasara a zaɓen kotun gaba. Duk da dai cewa shari'a mace ce mai ciki kamar yadda ba a san me ta haifa ba. Aka ga abin da ta haifa a shari'ar da aka yi a jihar Kano tsakanin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano. Wannan dai sanarwa ta daɗa canza wa mutane tunani domin ganin cewa akwai magana a ciki, sannan kuma akwai lauje cikin naɗi dangane da wannan shari'a da Abba Kabir Yusuf ya shigar. Sannan mutane suna dakon ranar da za a zo a fara wannan shari'a har a yanke hukunci a ji inda aka kwana. Kar ku manta, idan yau kuka zo wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA